Sai ce wa aka watukum minar rada'a. Ku saurara ku shi. Ba ma ita wannan wacce ta shayar da kai ba. Ba ita ta haife ka ba, amma ta baka nono kana jariri ka sha. Ko? To ba ma ita ba. Kanwata ma uwarka ce. Kanwata, mece ce? Uwarka ce, saboda kalar ka ce minar rada'a. Alkalatu bi manzilatil um. Yayarta ita ma uwarka ce. In ta mutu ka ce uwata ta mutu. Duk wanda ya ce ƙarya kake, ɗaya biyu, ko kwantareren jahili ne, ko kuma babban bala'i ya shigo, shine son zuciya. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya shiga gidan wata mata, mata aure ce, ya zauna ta dafa masa abinci, ya ci abinci. In manzon Allah ya zo kwantawa, da kafafunta yake fulo, barci ya kwashe shi. Kun san dalili? Khalasa ce min rada'a, ta taba bashi nono ya sha. Akwai matar da ta taba bashi nono, ba ita wannan ce ta bashi nonon ba, akwai matar da ta taba bashi nono ta ya sha yana jariri. Ita kuma wannan kanwar wannan mata ce. Ita matar da ta bashi nonon ta mutu, wannan kanwar ta ce. Amma kanwar matar da ta bashi nono ya sha, ita ma ya ɗauke ta khala minar rada'a. Saboda haka ita uwa ce a wajensa. Yadda zai je ɗakin mahaifiyarsa da tana da rai ya ci abinci, ya kwanta kan kafarta ya yi bacci, Allah ya halatta masa. To wannan ma Allah ya halatta masa, domin ita ma uwar shi ce, saboda khala ce minar raba'a. In ta rasu, annabi zai iya cewa ya rasa uwa, ya rasa uwa. Shi yasa Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da kaida, ya ce ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu bin nasab. Duk wata dangantaka da za ta iya sa mace ta zama haramun ka aure ta saboda ƴar uwarka ce, akwai kusanci da jini. Idan aka samu irin wannan kusancin ta hanyar wata da ta baka nono ka sha, ita ma hukunci ya hau kanta. Wa menene? Sai an ci mutuncin